أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Mun tsaya a ko mu ce mun dawo kan shirinmu da muke yi mai suna a abin koyi, wanda shiri ne na akhlaq, wanda muke cewa za mu duba mu gani waye za mu yi koyi da shi, menene koyi, suwaye abin koyi, suwaye masu koyi da wani. Mun yi maganganu masu yawa akan abin da ya shafi cewa su shi koyi ɗin da kuma abin da su ababen koyi ɗin da kuma waɗanda su ne masu koyi, wanda muka tsaya akan cewa su mu da muka zama abin koyi ɗin nan, in mun yi zurfafa a cikin, mun zurfafa a cikin sanin kanmu, mun duba cewa mu su wane ne, to zai mana sauƙi mu zama mun fahimci irin wato darura, wato wajibcin kasancewarmu mu zama muna da bukatan masumi. Shi masumi ɗin nan da muka yi ta magana a kan su, mun kawo dalilai na cewa wato samun su ko kuma su ɗin a karan kansu akwai abin da ya haifar da suka zama masumai. Muka karanto aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ga dalilin da ya sa su ɗin suka iya samun wannan ni'ima ta isma. Kuma ba wani abin mamaki ba ne don ya zama na cewa wato shi ilimi ya zama dalili na isma, saukar da littafi ga a kansu da kuma hikima da ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba wani abu ba ne don ya zama shi ne sababi na samuwar ko kuma na suka kasance wato su masumai ne ba sa yin saƙo. Kamar anan inda Allama Tabatabai yake magana akan cewa zahirul aya, ita wannan aya da ta nuna cewa manzan Allah masumi ne, annal amra alladhi yatahaqqaqu bihi al-isma naw'un min al-ilmi, lallai abin da isma ke haƙaƙuwa da shi akwai wani nau'i na ilimi, wato daga cikin abubuwan da suke haƙaƙar da isma akwai ilimi a ciki, wanda shi wannan ilimin yamna'u sahibahu an talabbusi bil ma'asiyati wal khata. Wannan ilimi ɗin zai hana mai shi ya zama ya cakudu da sabo da kuma kuskure. Yake cewa bi ibaratin ukhra, ilmun mani'un anid dalal, shi wannan wani ilimi ne da yake iya ya hana mutum ya ɓata. Kama anna sa'ir al-akhlaqi, kamar yadda sauran ɗabi'u ko halaye ka shaja'a ko shuja'a wal iffa wasakha, kullum minha sura ilmiya rasikha, dukansu wasu sifofi ne da suke iya su zama sun wato sun yi nufuzi, sun yi rusuhi, wato sun ratsa jikin mai su, mujiba litahaqquqi athariha, wanda waɗannan ɗin suna iya su zama sun wajabta haƙaƙuwar athar ɗinsu a jikin mutum. Wato idan mutum yana da sadaukantaka ko kamiya ko kyauta, to idan ya dinga yin su, ya dinga yin su yau da kullum, ya dinga yin su yau da kullum, to za su dawo su zame masa ɗabi'a. Kawai in ka gan shi a koyaushe ka ga sadauki, idan shi yana da wannan sifa ta wato shaja'a. Hakanan mai iffa, Mutumin da yake da wato kame kai, idan yana ta yawan kame kan nan, zaka ga duk sanda za ka gan shi, zaka gan shi mai kamin kai ne. Hakanan mai kyauta, saha, idan da za ka ga yau yana yi, tun yana yi, har muna da wani karin magana da ake magana akan cewa akwai wani mutum a Larabawa da ake kiransa Atta'i, wanda kowa ya san kawai da an ce Atta'i kawai, da an faɗe shi kawai ana hakaito cewa wani mai kyauta ne shi. Don haka hakaito ilimi ma shi ma, wal ilmun nafi'u wal hikimatul balighatu wa in kana yujibani tanazzuha sahibihima anil wuqu'i fi mahalikin radha'il والتلوث بأقدار المعاصي كما نشاهده في رجال العلم والحكمة والفضلاء من أهل التقوى والدين. Kamar yadda muke gani cewa duk wanda yake da ilimi da hikima masu zurfi sosai, za mu ga cewa suna hana shi shi ma, wato kamar yadda wancan mai kyauta ko mai sadaukantaka ko mai iffa, in suka ratsa shi da ka gan shi ka gansu, to shi ma ilimi yana da wannan. Mai ilimi da hikima shi ma in dai sun ratsa mai su, to shi ma suna iya su kare shi daga afkawa cikin waɗannan mahalik ɗin na arraza'il, su hana shi ya talawuth bil aqdaril ma'asi, bi aqdaril ma'asi, su hana shi ya cakuɗa da wato ƙazantar zunubi. To amma tabbas dole wani zai zo ya ce, to me yasa idan an yi ilimi, sauran mutane sun yi ilimi, su ba sa zama ma'asumai? To gaskiyar magana a nan gurin, in da dukkan sauƙi, wato bi kulli suhula, wannan amsa ta mai sauƙi ce. Bayan da za a yi mu ɗauka cewa mu da mu ne za mu zama ababen wato masu mabiya, mu da za mu zama mu ne za mu yi koyi, mu da za mu zama mu ne mabiyan waɗanda aka saukar musu da wannan littafi, ma'ana annabi da aka saukar masa da wannan littafi, da wannan hikima, da wannan ilimi, ba za mu taɓa cewa abin da zurfin ilimin da yake gare shi ya zama gare mu ba. Wannan kan ba za mu sawwala wannan ba, cewa da zurfin nasa ilimin, da zurfin hikimarsa, da zurfin iliminsa, da saninsa ga Alƙur'ani, a zo mu dan mun karanta mu ce mu ma za mu samu irin wannan zurfan, mun san ma ba za mu samu ba. Don haka shi da aka saukar masa littafi, aka ba shi hikima da ilimi, to wannan ɗin ko su muka ce sun isa su zama dalili na isma ɗin, to sun isa ɗin. Idan muka duba za mu ga cewa ai ba ma maganan yanzu a saukar da littafi wanda yake ya, in aka ce an saukarwa da annabi littafi, an saukar masa da hikima, an saukar masa da ilimi, wannan dukka yana nufin yanzu manzo sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'u cikakku na Alƙur'ani a tare da shi. Wato shi yanzu inda za a zo a gan shi, za a ga ƙur'anin ake gani. Wato in ƙur'ani ya ce a yi kyauta, a yi infaki, alladhina yu'minuna bil ghaib, to za a samu manzo sallallahu alaihi wasallam aminun bil ghaib ne. Inda Allah yake cewa yuqimuna sala, za mu same shi haka ne.
Yu'tuna zaka, za mu same shi haka ne. Dukkanin wata sifa da take cikin Alƙur'ani za mu samu shi manzan a haka za mu same shi da wannan sifa ɗin. Hakanan ɓangaren raza'il, inda za a ce yajtanibuna alkaba'ir wal fawahish, duk za a je a same shi duk ya yi ijtinabunsu ne. Wato kamar yadda aka samu cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, gaba ɗayan ɗabi'unsa alƙur'anin ne. To wannan yana nufin kenan in ba mu ma mun iya kaiwa ga wannan marhalar ba, to a yi itilaƙin isma a kan bawa zai yi wahala. Na'am, kamar yadda muka faɗa, su a imma mun ce su haka suke su da Alƙur'ani ɗin. Shi manzo an saukar masa ne, amma su kuma sai zamana cewa sun samu ni'imar cewa su kuma suna haɗe da Alƙur'ani ɗin. Wato su lan yaftariƙa ne tsakaninsu da Alƙur'ani. Wato su da su da Ƙur'ani su ma in ka gansu ka gan shi, in ka gan shi ka gansu. Wato su ma sun siffantu da shi wannan ayyuka ɗin na ɗabi'u kyawawa da suke cikin Alƙur'ani, to su ma sun aikata. Wannan ɗabi'u munana ɗin da aka ambata cewa a nisanta, su ma sun nisance su. A haɗe suke ba bambanci. To idan ya zama na cewa mu kuma ba mu kai wannan ƙimar ba, ba mu kai wannan matsayin ba, ba mu kai wannan darajar ba, to kasantuwar sun mun ce musu ma'asumai, wannan shine ya sa muka ce musu ma'asumai ɗin. Amma in muna so mu ƙara faɗaɗawa kan cewa abubuwa da yawa sukan mai da bawa ma'asumi ya kai wani marhala, wato bai zama mutlak ɗin ma'asumi ba, wato bai zama ya cika ma'asumi ba, amma dai ya samu wata daraja ta nisanta daga sabo. Wannan abu ne da za mu iya samu. Wato za mu iya kaiwa wata daraja ta nisantar sabo sakamakon mu ma idan mun riƙe wannan Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma idan gwargwado mun tsayu da ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙur'aninsa. In mun duba ayar nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratul Ankabut, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wal utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Cewa kai manzo sallallahu alaihi wasallam ka karanta wannan abin da aka yi maka wahayinsa, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta shi wannan littafin da aka yi maka wahayinsa zuwa gare shi. Sannan wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. To sai ci gaban ayar ya nuna cewa shi wannan ayyuka ɗin, wato karanta littafin Allah da kuma sallah, wannan ayyukan guda biyu akwai wani abu da suke iya su ba wa mai yin su. Na'am, a cikin gabar ta gaba an kaman keɓance sallar da yin wannan da wannan irin tasirin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ita sallah tana da wani abu da take iya bayowa wanda yake iya tsayawa ya yi ta. Shine me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ta ita sallah ɗin nan Tana hana wanda yake yin ta ya zama yana aikata alfasha da munkari. To ashe kenan yanzu da mu ma za mu zo mu yi waɗannan ayyuka ɗin, kamar yadda muka ce in muka zo muka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu gan shi inda aka ce yuqimuna sala, zai zama yana tsayar da sallah. To mu ma da za mu zo mu yi wannan, utlu ma uhiya ilaika min alkitab, da mu ma za mu zo mu yi da wannan. To a wannan matsayar na sallah tana hana alfasha da munkari, za mu iya isa gare shi ko da kuwa ba sunan mu ma'asumai mutlaƙan ba. Na'am, kamar yadda muka ce dole wani lokaci shaiɗan zai iya tasiri a kanmu, zai iya sa mu zama mun ya ja mu, wanda ta hanyar istighfari ne kawai za mu iya kuma wanke wato zunuban da muka riga ɗin muka aikata. To saɓanin su ba su da wannan ne, su gaba ɗaya ba sa aikata komai ne. Su ma'asumai ba sa yin gaba ɗayan munkar ɗin ne, ba sa yin kowanne irin nau'i na sagira ko kabira. To amma mu mukan samu zamewar ƙafa, ya zamana cewa wani lokaci mun tare da ba ma aikatawa ɗin, domin in mun yi wannan aikin, sallah ta gadar mana da wannan aikin, wato ta gadar mana da nisantar alfasha da munkari. To amma kuma a wani lokacin sai shi shaiɗan ɗin ya ci galaba, mun zo mun faɗa ciki. To amma sakamakon kuma istighfari, to sai kuma mu zama mun samu wato yafiya daga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu duba mu gani cewa shi kansa wannan batun inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ɗin ba wai a matsayin dama an ce illa ba ne, duk da cewa wasu suna ganin a'a illa ne. Akwai wanda suke ganin wato sallah ta iya raba ka da alfasha da munkari, wato ba wai illa ce dama daga kayi sallah shikenan sai ta raba ka da alfasha da munkari ba. Hikima ce, wato kamar a nan a Malam Muguniya a tafsirinsa, Muhammad Jawad Muguniya a tafsirinsa a Tafsirul Mubin yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ɗin nan litashri'i wujubi salati ne illatan wa hikimatan. Wato an wajabta sallah ne a matsayin cewa ita sallah ɗin nan in dai mutum zai yi ta, to ita akwai wata ƙudura da sallar take da ita, akwai wani iko, akwai wata jazibiya, akwai wata wato fawa da take da ita wanda za ta ja mai ita ya zama ba zai aikata munkari da alfasha ba. To amma wannan illa ɗin sai yake cewa wa illatul wujubi mashi'atullahi wa kafa. Wato me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta sallan nan? Sai yake cewa abin da yasa Allah ya wajabta sallah kawai mashi'arsa ce, ba ya wajabta sallah ne a kanmu da ma'anar cewa ita sallan nan wato illa ce ga ta hana mu sabo ba. A'a, shi wannan wajibcin ba ya wajabta mana ne don wannan ba, a ya wajabta mana ita ne kawai don mashi'arsa. To amma hikima kuma sai ya ce amma hikima minhu Fahiya an yabta'ida al-musalli fi jami'i tasarrufatihi wa maqasidihi an al-fahsha'i wal munkar. Hikimar kenan, wato hikimar wajabtawar za ta bayu zuwa ga wannan ne. Amma wato asalin wajabtawan to wannan mashi'arsa ce. To amma kamar in muka koma abin da ya shafi Allama Tabatabai a tafsirinsa, ko kuma kafin mu je can, akwai wani ishara da shi Malam Muguniya ya yi, yake nuna cewa wannan sallah da mutum zai yi to tabbas zai zama ba lalle ne ya hannu daga wannan munkari ɗin ba, ba lallai ba ne. Don haka yake cewa faman salla wantaha yasqutu anhu wujubu salati wa yuthabu alaiha aidan. In ya sai sallah kuma ya hannu, to zai samu waɗannan abubuwa guda biyu, cewa yanzu ya sauke wajibinsa kuma sannan Allah zai ba shi lada. To amma wa man salla walam yantahi, to a nan shine matsalar. Mutum na iya yin sallah kuma bai hannu ba. To amma me yasa bai hannu ba? To a nan shine malamai suke cewa ai dama ba ma illa ce ba ita sallah ɗin, a'a iqtida ne, ba illa ce tamma ba, iqtida take yi. Ma'ana akwai wani mani'i da zai iya zuwa ya hana ita sallan ta jawo ka rasa wannan tasirin nata. Wato wani mani'i zai iya zuwa ya hana ka ka rasa wannan abin, ka rasa, ka zama gashi kana yin kuma munkari tare da kana sallah. Sannan ya nuna cewa to hakanan gabar gaba da Allah yake cewa wala zikrullahi akbar, ma'anar wannan shine cewa in ka ambaci Allah, shi ma Allah ai yana ambatar ka ko? Kamar yadda Allah yake cewa fadhkuruni azkurkum. To ma'anar wala zikrullahi akbar shine kai ma idan kai sallah zikiri kai, ma'ana Allah ka ambata, to kai ma Allah kuma zai ambace ka. To idan Allah ya ambace ka kuma ya ma fi kai naka ambatan da kai wa Allah ɗin, ma'ana darajarka da za ta ɗaukaka za ta zama fiye da kai sallah da kai, wanda ita sallah ɗin zikiri ce tana ɗaukaka ka. To amma kuma a lokaci guda idan Allah ya yi zikirinka shi kuma za ka sake samun wata ɗaukakar da tafi waccan da za ka same ta sakamakon yin sallah. To abin da muke ƙoƙari a nan mu nuna shine cewa wato ko da bawa irin mu haka, akwai wasu abubuwa da za su ba mu nisanta daga munkari da alfasha. To idan ya zama na cewa su waɗannan ayyuka ɗin bisa ɗabi'arsu suna iya su sa mutum ya zama baya munkari, to ta nan fa ya zama ɗan ƙaramin ma'asumi, tunda yanzu dama yin zunubi shine yake hana mutum ya zama ma'asumi. Illa iyaka ba zai yiwu ba ne, saboda shaiɗan yana nan yana jan mu, yana iya jefa mu wani lokaci, su kuma baya iya jan su, kamar yadda muka faɗa a wani zama cewa Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Wannan ne kuma ya kawo mu zuwa ga za mu ƙara tabbatar da cewa lallai mu mabukata ne, saboda wannan jan kafar damu da shaiɗan yake yi zuwa ga su ma'asumai ɗin, ya zama na cewa muna iya ganin ya za mu yi mu ɗamfari da su, wannan ɗamfarar da za mu yi da su ta sa ba za mu samu zamewar kafa ɗin ta kai haddin da zai zama zunubanmu sun rinjayi ladanmu ba, kai ba ma su kai ma daidai da daidai ba ma, a'a ladanmu ma ya zo ya fi zunubanmu yawa. Na so lokaci ya ba mu dama mu je mu ga abin da Allama Tabatabai ya yi bayani akan wannan ayar, saboda muna so mu karkare ne da maganan nan ta cewa wato bukatuwar mu zuwa ga ma'asumi, inda muna iltifati zuwa ga gare kanmu, muna gane kanmu, Da mun san wajibcin yin hakan sakamakon me? Sakamakon mun san mu su waye ne. Amma za mu tsaya a nan. Idan mun zo zama na gaba, insha Allahu za mu iya ƙoƙarin fito da wannan matsalab ɗin sosan gaske don ya zama wadih kafin mu ɗora. Da wannan muke cewa za mu yi sallama da masu kallon mu, sai kuma a zama na gaba insha Allahu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin.